Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahma Muhammad Rufa'i na Leda ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Hisham ya zo ya samu mai suna magana, har ma ake tambayar ta ko za ta yarda Nuwaira ta zama surukarta. A nan ne kuma Sadiq da amaryarsa Khadija suka shigo gidan. Sai kuma Hisham ya kama tsokanarta, ita kuma Khadija tana ta jin kunya. To a nan ne dai muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. Murmushi Momi ta yi ta ce, "Ina ruwanka ni Hisham, ba na son fitina fa, ka bar min ‘'yata ta huta. Wa ya ce maka akwai kunya a tsakaninmu? Za ta sake ni idan ka bar ta a hankali." Cikin murmushi ya ce, "Ai abin ne ya ban mamaki Momi. Yarinyar nan da nake share mata majina, wai yau ita ce take nuna ta girma har da wani rufe masuruka fuska alamar kunya." Khadija ta kasa haƙuri ta ce, "Wa kake share ma majina? Kai yaron nan baka da kunya ko?" Dama maganar yake so ta yi, don haka sai ya sakar mata murmushi ya ce, "O, idan da ranka za ka sha kallo, yanzu fa ke da gaske kin zama antina. Anya ko zan iya baki wannan girma?" Momi ta ce, "Dole kuwa ka bata, dama duk wanda ya ƙi sharan masallaci ai dole ya yi ta kasuwa." Sai ya tashi yana ce ma Momin, "Zancen ki haka yake Momi, ba yanda zan yi, dole na bata." Ya faɗi hakan da ficewa daga ɗakin yana sakar ma Sadiq yayin nasa murmushi, wanda yake taiwa hirar tasu dariya. Nan Khadija ta ƙara gaida Momin, ta ajiye mata sabulai da turare, sannan ta ce bari ta je ta ga su Ramlat. Momi ta ce mata to. Aiko tana zuwa ɗakin nasu, Hannatu ta rungume ta tana cewa, "Iye iye iye gaye, Allah ya sa kina ɗauke da cikinmu. Wannan kyau haka?" Khadija ta ce, "Kai sister, ina wani kyau a nan?" Ramlat ta ce, "Zagi dai kanki ki huta." Khadija ta ce, "Allah anti Ramlat." Nan ta ƙarasa shiga ciki ta gaida Nuwaira da Hairana, tana ci gaba da cewa, "Gaskiya na yi fushi da ku dukkanku, wai a ce tunda kuka kai ni ba ku ƙara waiwaya ta ba, fi sabibillahi kun kyauta kenan." Nan suka hau ba ta haƙuri sai da ta haƙura, sannan suka ɓarke da hira. Nuwaira ce kaɗai bata biye ma hirar tasu ba, kasancewar tunaninta ba a kansu yake ba, yana can wajen Hisham tana jiran ta ga kiransa. Har suka ji da suka tafi bai kira ta ba, sai da ta kwanta da niyyar bacci kawai sai ta ji kiransa. Tana ɗauka ya ce mata, "Gaskiya my aunty, ya kamata ki dinga kula da cikina. Dan na yau ya fi na jiya daɗi. Dan Allah za ki ƙara dafa min wani abin gobe?" Cikin shagwaɓa ta ce mai, "Kawai na zama maka mai kula maka da cikin naka Hisham?" Ya ce, "Allah my aunty." Ta ce, "To ya zan yi da zuciyata?" Ya ce, "Ki sha mata ja da yelo kawai." Ta ce, "Ko na sha ba zai hana ni kyautata maka ba." Ya ce, "Na ƙara gaya miki." Ta ce, "Me fa?" Ya ce, "Muryarki tana da daɗi, a haka ta kama jinta nake tamkar zuma." Ya ce, "Godiya nake, don Allah ki kula min da kanki sosai, don ba na son wani abu ya same ki na yi missing ɗin abincinki gobe kafin fitata." Ta ce, "Insha Allah zan kula maka da kaina fiye da tunaninka, kai ma ka kula min da kanka sosai, don idan wani abu ya same ka akwai matsala." Ya ce, "Matsalar me my aunty?" Shiru ta yi cikin rashin sanin abin da za ta ce mai, ganin hakan ya sa shi ci gaba da cewa, "Na takura miki ko?" Ta ce, "Ko ɗaya, kawai dai." Sai ta ƙara yin shiru. Ya ce, "Ok, bye." Ta ce, "Bye bye." Sai suka ajiye waya a tare, shi yana murmushi da jan bargonsa, ita kuma jikinta mutuwa yi. Washe gari Lahadi, tun ƙarfe 10 Minatu da Ahmad suka gama shirin su, Ramlat da Nuwaira ne kawai suke shirin raka su gidan nasu. Sai kuma maman su Nuwairan da Khadija matar Sadiq, dan ta ce za ta zo a je da ita, amma ita bata ƙaraso ba, da alama ta tsaya ji da mijinta ne kafin ta zo. Amma Hannatu da Hairana sam ba su da niyyar yi musu rakiya, don ita ma Hannatu ba ta shiri da Minatu sam dama. Nunawa ne dai kawai ba ta yi, amma Momi ta sani. Hisham ya kalli Hairana da Hannatu waɗanda su suka keɓanta kansu suka dawo falo suke kallo. Ya ce da su, "Ku ba za a je da ku ba ne?" Hannatu ta ce, "Ba na jin daɗi ne."
Amma zan je daga baya. Hairana ko magana ba ta yi ba. Daidai nan Momi ta fito daga sashinta ta ce da Hannatu, "Ba ku shirya ba ne ku?" Hannatu ta yi mata shiru. Momi galla mata harara ta ce, "Maza ki je ki shirya." Na Hannatun ta bar falon da sauri don ta ga Ahmad a bakin ƙofar falon nasu, da alamar yanzu ya zo wajen ya tsaya. Ba ta iya momin musu a gabansa ba, don kaɗan da aikinsa ya ci ƙaniyarta yanzu. Sai momin ta dubi Hairana ta ce, "Menene yake damun ki ne, Hairana? Tun safe yau na lura da ke ranki a ɓace ki." Hairana ta turo baki gaba ta ce, "Ni fa kawai Momi ba za ni ba ne." "To dan ba za ki ba sai ki ta ɓacin rai? Haba mana 'yar autar mamanta. Ki je ki shirya aje da ke. Abin da ba zama za ku yi ba." Hairana ta ƙara turo baki gaba ta ce, "Ba fa shiri nake da Minatin ba Momi. Kullum harara ce tsakanina da ita. Kuma hararan ma ce min ta yi wai na daina shiga huruminta. Gani take kamar son mijinta nake. Hakan yasa nake hango tsanata a ƙwayar idonta. Kawai Momi ki rabu da ni don kar na je faɗa ya kaure tsakaninmu. Don wallahi Momi ba na son ta, haka haka kawai na ji ba ta yi min ba. Ɗazu ma na je wuciya ta sashen mijin nata kawai don ta lura da ni ce zan wuce, ta wani sheƙe da dariya, kuma shi ma Ahmad ɗin ya biye mata. Ina jin dariyarsa wallahi." Ta kai ƙarshen zancen da rushewa da kuka. Momi ta saki salati ta ce, "Wa ya fi baki haushi tsakaninsu su biyun a lokacin?" Za ta yi magana Hisham ya yi saurin cewa, "Minatin ce ta fi bata haushi mana Momi." Momi ta juya ta galla ma Hisham ɗin harara. Sai ya shiru kawai yana addu'a Allah ya sa ta ce kamar yadda ya faɗi yanzu. Amma sai dai kash, ko ajiye numfashi bai yi ba ta ce da shi, "Ni ba Minatu ba ce ta ban haushi, ya Ahmad ɗin ne ya fi ban haushi Momi. Wallahi har yanzu haushinsa nake ji. Dama kullum sai na dinga ganin sa ya mata murmushi." Ta ƙara kai ƙarshen zancen da ƙara sakin wani kukan. Da ke dama Hisham a tsaye yake, yana jin hakan ya zauna a hannun kujera don ta kwafsa. Bai so ta faɗi hakan ba, sam baya so ko kaɗan ta nuna wani alamu na son Ahmad ɗin, duk da ya san tana son shi ba tun yau ba. Kawai sani ne bata yi ba har yanzu. Momi ko ƙara sakin wani salatin ta yi, ta kama haɓa ta ce, "Ana wata ga wata, o ni Aishatu, yanzu ya za a yi kenan?" Shiru Hairana ta yi mata, shi ko Hisham ya gane mai momin take nufi, amma sai kamar bai gane ba ya ce da Momi, "Kawai yanda za a yi shine ki bar ta kawai kar ta je, tun da kin ji abin da ta ce." Momi ta ce, "Ai batun zuwa babu Hisham." "To Allah ya shige mana gaba." Hisham ya ce, "Amin." "Ki yi shiru to, tunda ba kya son zuwa kin ji, ba mai miki dole, kin ji ƴata ta kaina." Momi ta faɗi hakan da kallon Ahmad ɗin, wanda ya shiru da jin daɗin ƙara fahimtar Hairana da ya yi sosai. Nan ya ji sanyi a ransa. "Kina da kishi sosai my baby," ya faɗi hakan a ransa. Momi ta ce da shi, "Ka zo ɗaki ka same ni." Ɗaga mata kai kawai yayi don baya son Hairana ta san da tsayuwarsa a gun. Aiko har ya zo ya wuce bata sani ba. Tana nan tana aikin kuka, Hisham na bata bakin da Hisham ɗin ya tabbatar Ahmad ɗin ya yi sashin Momi, sai ya ce da Hairana, "Amma ke wawiya ce, akan me zaki gaya wa Momi haka? Yanzu kowa zai gane cewa kina son ya Ahmad." Shiru Hairana ta yi da zuba ma Hisham ido, sai ya galla mata harara ya ci gaba da cewa, "Kin kwafsa wallahi." Nan kwakwalwarta ta hau caji, can cikin tsoro ta waro ido ta ce, "Wallahi ba na son shi, ƙarya ne, ba son shi nake ba. Na shiga uku ni Hairana, me kake nufi ne Hisham? Shikenan shikenan ni sai dai na dinga son mutane, ni ba zan samu wanda yake so na ba? Gaskiya ba haka ba ne. Aufan shine wanda na so, amma ya Ahmad ba son shi nake ba. Dan Allah Hisham kar ka ƙara faɗin haka wani ya ji. Ni dai yanzu ka ban mafita kawai." Hisham ya ƙyalƙyale da dariya da duba falon da kyau, ya ga dai ba kowa da zai ji su, sai ya ce, "Wallahi ƙawata sanya Ahmad kike. Kin san dai ba zan rantse miki akan ƙarya ba, kuma Momi ta gano ki har shi uban gayyar. Dan ya ji ki yanzu haka. Mafita ɗaya ce, kar ki kuskura ko da wasa idan aka ce za a haɗa ki aure da shi ki yarda. Ki bar shi sai ya zo da kanshi ya ce miki yana son ki tukunna. Kuma shi ma sai kin ja masa aji, sai kin gwara kansa." Ainihin take gumi ya tsatsafo mata, ta ji kanta ya sara, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tawa kaddara kenan ni Hairana. Son mutanen da basu fara so na ba." Ya ce, "Zan ɗora ki akan hanya, kar ki wani damu kin ji?" Ta ce, "To amma yanzu ya za a yi?" Ce, "Idan Momi ta fito kar ki nuna mata wani abu na jin kunya. Dan a yanzu ta yadda kina son ya Ahmad ɗin, amma ke kanki baki sani ba. To a zauna a haka. Kar ki kuskura ki nuna mata kin san ta san kina son shi. Ta hakan ne shirinmu zai fi tafiya.
Nan ta kama hannun Hisham ɗin ta sakar mai kiss ta ce, "Na gode aboki." Ya ce, "Kar ki damu, ina tare da ke. Zo mu haura sama wajen baranda ki sha iska." To, ta ce mai. Nan ko suka haura saman ta nan cikin falon. Ahmad ko kallon Momi yayi da murmushi ya ce, "Menene Momi na?" Ta ce, "Akwai matsala Ahmad. Ai ka ji yadda muka yi da Hairana. Yarinyar son ka take, yanzu ya za a yi?" Ya ce, "Ai Momi, ni ma ina son ta. Dan ni na fara son ta ma kafin ita ta so ni." Momi ta ja numfashi ta ce, "Kuma san bata gane cewa son ka take ba, abin gwanin ban tausayi. Ina son yaran Lubabatu don nuna min ƙaunar da ta yi tun da na auri mahaifinku. Ita ta rene ka Ahmad, kai da Sadiq, wallahi ina son ta sosai. Amma ba na son tashin hankali da fitinan momin su Minatu." Ahmad ya ƙara yin murmushi ya ce, "Magana ta gaskiya Momi, ina son Hairana sosai. Kuma ban ƙi ma yanzu mu tare da ita a gidan nawa ba, inda a ce za a ɗaura min aure da ita a yanzun nan. Na je na gaya wa Baba Alhaji cewar ina son ta ai, kuma ya bani damar zuwa da samu soyayyarta. Kar ki damu kanki da wata momin su Minatu, don ba za ta hana Allah ikonsa ba. Amma auren Hairana kam idan har ina da rai ba makawa a gare ni idan Allah ya so." Momi ta ƙara jan numfashi ta ce, "Allah ya tabbatar da alkhairin, kai dai kula min da kanka. Sannan ka yi hankali da Minatu, don na lura tana da kishi sosai. Kar ka gaya mata cewa kana son Hairana, ka yi mata shiru kawai. Idan Allah ya yi matarka ce, ni da kaina zan je ne mata magana." Ya ce, "An gama Momi, yanzu bari mu je. Na ji muryar maman su Hairana kamar nan take nufowa." "Eh dama tare za ku je can gidan nakan ai." Ya ce, "Ayya, to bari mu je." Ta ce, "To Allah ya kai ku lafiya." Dan suka fito a tare, Ahmad ya gaida maman su Hairana ganin ta shigo falon. Aiko ta amsa cikin kulawa sai ya fita. Momi ta kalle ta ita ma suka gaisa, sannan ta ce bari mu je tunda ta ga duk sun shirya a kintsansa suke. Hairana ce dai da Hisham ta ga kamar ba su da niyyar zuwa don ta hango su a baranda zaune. Momi ta ce mata ai ba sa shiri da Minatu ne, shi yasa suka ce ba za su ba. Ta ce ka ji shirme, bayan ba zama za su yi ba, kawai ganin gida ne, to Allah ya kyauta musu. Momi ta ce amin, sannan ta fito. Hairana na ganin fitowar kowa ta ja tsaki da bugar kafar Hisham ta ce kalli kowa a cikinsu sai murna zuwa yake amma banda Hannatu. Hisham ya ce da kuma mutuniyar taki ba, kalle ta da kyau sai cika take tana batsewa ranan nata a ɓace. Hairana ta ce na lura da ita ai tuntuni shegiya, ni ina ruwana da ita. Kalli wani bakin ta sharɓeɓe da shi, kwata-kwata ba su dace da juna ita da ya Ahmad ɗin ba. Hisham ya yi dariya sosai ya ce ga gajeren hanci da wuya zalo-zalo. Hairana ta kwashe da dariya, wallahi aboki ba a santa. Ya ce na sani ƙawa, idan kika auri mijin nata ta kawo miki wani iskanci ki kira ni mu zane ta. Ta ce mu farfasa mata bakin mu ga ta magana ko. Hisham ya ce da ita hakan don ya gane kishin nata da yarinta a ciki. Amma da gaske idan ta kira shi don su zane Minatu wallahi zai amsa kiran, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Yana kallon abar ƙaunar tasa za ta shiga motar Sadiq wanda ya zo shi da matarsa Khadija. Kafin ta shiga motar sai da ta ɗago kanta ta kalle shi, shi ko ya bata sako don saka mata murmushi wanda a yanzu ya gane yana mata daɗi sosai. Sannan ya bata kiss da hannunsa yana yi mata nuni da wankanta ya yi kyau sosai. Don gashi tana gani sai ɗaukar ta yake a hoto ta wayarsa. Sai kawai ta sakar mai murmushi da ɗaga mai hannu alamar bai, sannan ta shige motar da bala'in jin daɗin kulawar da ya bata da kuma ƙarin masifar son shi a ranta. Gashi ba wanda ya lura da su sai Hairana. Haka suka fice daga gidan, ya zama daga Momi sai su Hisham ɗin sai masu aikin gidan. Hisham ya ce da Hairana ta je ta shirya ya kai ta wajen shakatawar. Aiko cikin jin daɗi ta gangaro daga saman tana ce mai to. Da gaske Minatu ranta ɓace yake kamar yadda Hisham ya ce, tana cika tana batsewa. Ran nata ya ɓaci ne saboda ganin da Nuwaira za a je gidan nata. Ta san dai Hairana da Hisham ba za su je ba, to ta so Nuwairan ma ta ce ba za ta ba. Wannan ya sa ranta ɓaci take ta cika tana batsewa. Hannatu ko tunani ta yi ko da ita take yi. Hakan ya sa ita ma ta ɗaure fuskarta, kana dai gani ka san ba ta son zuwa gidan. A haka dai suka iso gidan wanda yake cikin jerin gwannin manya. Gaskiya gidan ya haɗu ainin don gashi tun kan su Nuwairan su shiga cikin Suka fara santin gidan. A nan ƙofar gidan suka ga Hasina da mominsu da kuma wata ƙawar Hasina suna masu jiran zuwansu. Ran nan babu daɗi haka Ahmad ya fito ya gaida momin su Minatu, ta amsa a ɗan gajarce don ranta a ɓace yake da shi. Sun zo gidan, mai gadi ya ce musu babu key cikin gidan a hannunsa. Bayan kuma Minatu ta ce mata shi Ahmad ɗin ya ba mai gadi key, kuma ta kira nambar Minatu tuntuni amma bata ɗaga ba. Dama suna so ne kan kowa ya zo su yi binne-binnen su da za su yi na kar wata ta shigo gidan a matsayin matar Ahmad ɗin ta biyu. Sai kuma gashi ba su samu yadda suke so ba. Wannan yasa duk ransu yake a ɓace. Ba da wani mutuntawa ba can maman su Nuwaira ta kalli Hauwa'u momin su Minatu ta gaida ta tare da mata murnar tarewar Ahmad ɗin da Minatu. Ita ma ɗin a ɗan gajarce ta amsa mata, sannan suka shiga ciki. Masha Allah kowa yake cewa, don gidan ya yi kyau sosai, ya tara komai da ake buƙata a cikin gidan irin waɗanda sai dai dama kallon farko da zaka yi ma tsarin gidan zaka gane na mata biyu ne, amma da ke yanzu ita kaɗai ce, sai Ahmad ɗin ya ƙawata ɗayan part ɗin da cewa nashi ne. Wannan abu shi yasa Minatu sakewa ta ji daɗi a ranta ta yadda ita kaɗai ce da gidan. Nuwaira da Hasina ko sai kallon kallo suke ita da Nuwaira. Ita dai Nuwaira ta san kallon tsana take ma Hasina, ita ko Hasina na tsanan take ma Nuwaira. Haka dai maman su Nuwaira ta yi ma momin su Minatu sallama kan za su fita. Aiko cikin jin daɗi ta amsa mata da kulawa. Ramlat, Hamnatu, Nuwaira, Khadija, Sadiq duk suka taho suka bar su. Tun akan hanya Sadiq ya yi hanyar gidansa da matarsa, su kuma suka yo gidan Momi. Nan maman su Hairana bayan ta gama yi ma Momin santin gidan sai ta koma gidanta. Ramlat ta tambayi Momi ina Hairana. Momi ta ce sun tafi wajen shaƙatawa ita da Hisham. Nuwaira na jin haka ta yi rum ta yi ɗakinsa da son kiransa a waya ta tambaye shi me yake so ta dafa masa. Lokacin suna wani wajen shaƙatawa wanda ba a daɗe da buɗe shi ba. Wajen ya yi kyau sosai don ya tafi da hankalin Hairana sosai. Sai zaga wajen suke cikin farin ciki da walwala. Abin gwanin ban sha'awa, sun sha kayan daɗi na sanyi kala-kala. Yanzu haka sun zauna ne suna hutawa, kasancewar wajen babban waje ne, zaga shi sai ana yi ana hutawa. Hairana ta kalli Hisham ɗin ta ce, "Wallahi Hisham, duk kaina ya kulle, har yanzu haushin kaina nake da nake sanya Ahmad. Abin ya taɓa ni sosai don ban yi zato ba." Hisham ya ce, "Ni dai na gaya miki son shi kike, kuma tun da ya ji wannan maganar da kika gaya Momi na san ba zai bar ki ba sai ya aure ki. Dama fa ni ma na ga kamar yana son ki." Hairana ta waro ido ta ce, "Gwara da kace kamar yana sona, dan sai dai kama amma ba gaskiya ba ne. Kullum a cikin hararata yake, kuma da farko na ga tsanata sosai a ƙwayar idonsa." Hisham ya ce, "Kika sani ko duk kishi ne?" Ta ce, "Haba Hisham, sai ka ce yau na fara soyayya, na san kishi na kuma san tsana. Ba fa akan Aufan na fara soyayya ba, kawai tashi ta zo min da zafi ne." Hisham zai yi magana ya ga kiran Nuwaira ya shigo wayarsa. Da murmushi cikin sanyi ya ɗauka yana cewa, "Allah ya sa na ji zazzaƙar muryar my aunty." Cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ta ce, "Ka ji ta Hisham, na dawo gida ban gan ku ba, Mummy take cewa kun fita yawon shaƙatawa." Ya ce, "Yes, ba ke na fara yi ma ta yi kika ki amsawa ba?" Ta ce, "To a yanzu idan ka ƙare min zan amsa maka, wallahi zan amsa maka. Ban san me yasa na ji wani iri a yanzu ba." Ya ce, "To ki samu nutsuwa please. A koda yaushe Hisham yana tare da ke. Idan kina so na dawo da Hairana na ɗauke ki a yanzu, zan dawo da ita na ɗauke ki." Ta ce, "A'a, ban shirya ma yau ba, amma zan shirya ma duk ranar da ka so hakan. Don Allah ka gaya min me kake son ci na yi maka anjima." "Komai kin iya my aunty, ki abin da zaki samu ladansa da yawa kawai." Ta ce, "Ka yi tabbata idan na yi abin da baya cikin cimarka za ka ci?" Ya ce, "Yes, me zai hana? Na lura baki san yadda na ji daɗin abincinki ba ne akan harshe na. Da kin san yadda na ji shi, da komai ma za ki min ba tare da tunani ko shakka ba." Ta ce, "Idan ko haka ne, zan ƙirƙiro wasu dabarun a girki waɗanda baka san da zamansu ba. Wallahi zan yi maka su don kawai daga farin cikinka." Hisham ya gyara zama cikin ƙasa da murya sosai ya ce, "To na gode sosai, amma gaya min." Ta ce, "Me zan gaya maka?" Ya ce, "Me kike so ne miki wanda zai faranta ranki?" Ta ce, "Ina da abin da nake bala'in so a gare ka Hisham, amma yanzu ba lokacin gaya maka shi ba ne."
Ya ce, "Har sai yaushe za ki gaya min?" Ta ce, "Sai lokaci ya yi. Ba na so na takura miki, my aunty, amma ga wata tunatarwa: idan mutum yana son wani abu a gun wani, ƙoƙari yake ya mallaki wannan abun cikin sauri, don zai iya yiwuwa ko waninsa na son wannan abun ko wani daban a can. Kin ga idan bai yi amfani da damarsa tun farko wajen amsar wannan abun ba, har waninsa ya riga shi amsa ko wani can ya riga shi amsa, ba shakka ran wannan mutumin zai ɓaci, ya dawo yana cizon yatsa, yana mai furta wannan kalmar ta "dama na yi kaza kafin zuwan kaza, dama na yi da shi kenan." To my aunty, ba na son kalmar da na sani ta wahalar min da ke. Ƙila wannan abun da kike so a gare ni, wani ko wata suna so a gare ni. Yanzu idan suka riga ki amshewa, ya zaki? Idan baki gaya min yanzu ba, kika tsaya tsayuwar jiran lokaci wanda shi idan ya zo baya koma baya." Nuwaira ta yi shiru, jikinta ya sanyi, hankalinta kuma ya tashi. Ta sani idan har ba ta yi ƙoƙari ta yi abin da ya sa ya fara son ta yanzu ba, dole za ta samu matsala a can gaba. Don yanzu maza tsada suke, yayin da mata suke araha. Ba ta son wata ta ƙwace mata shi. Idan har hakan ta faru, ta tabbatar ita kam ta ta ƙare. Yanzu bata san me za ta yi ba, gashi Ahmad baya kusa bare ya gaya mata yadda za ta. Don haka cikin sanyin jiki ta ce mai, "Hisham," har cikin ƙwaƙwalwar sanda ya ji ta. Cikin lumshe ido ya ce, "Kin iya faɗin sunana, my aunty." Murmushi ta yi da cewa, "Kawai ka bari idan ka dawo gida na gaya maka." Ya gane so take ta gaya ma Ahmad don ya gaya mata me za ta yi mai. Don haka shi ma murmushin ya yi da ce mata, "Bye bye." Suka ajiye waya, Hairana ta ce, "Ni dai a duniya kaf ban ga wanda Anti Nuwaira ta sake da shi take kulawa kamar ka ba, Hisham, don bata taɓa tsayawa da wani namiji sun hira minti 5 ba. Hakan ya sa muka fara zargin ko dai tana da aljanun ƙin maza ne." Hisham ya ce, "Ya yi daidai." Ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Kawai ina ga ba su yi mata ba ne. Kin san akwai mutanen da su suna maka kallon farko, idan ba ka yi musu ba, ba sa saurara ka. Idan ko kai musu, sai ki ga har jan lokaci suke wajen son hira da kai." Hairana ta ce, "Tabbas na yarda da zancen ka, sai dai ina son ka cire ni a duhu ka sa ni a haske. Soyayya kuke kai da Anti Nuwaira koko kawai kun fara shaƙuwa da juna ne?" Murmushin Hisham ya ce, "Ban taɓa soyayya ba, amma ni ina ga shaƙuwa ce kawai muka fara samu. Kin san fa ta iya girki." Hairana ta ce, "Eh, gaskiya kam ta iya sosai." Ya ce, "Allah ya sa ke ma gwana ce, ki fi Minatu iyawa a gidan ya Ahmad." Sai da ta yi dariya sannan ta ce, "Amin, ai ko ban iya ba sai na yi ƙoƙarin iyawa dan na sai na ai ko ban iya ba sai na yi ƙoƙarin iyawa dan na fita iyawar. Ni fa ko idan na zama kishiyar wannan shegiyar matar, gaskiya za a samu matsala." Ya ce, "Ba wata matsala da za a samu." Kan ta ba shi amsa sai jin wani saurayi suka yi a kansu yana musu sallama. Hisham ne ya amsa tare da kallonsa daga sama har ƙasa. Gaskiya saurayin ya haɗu sosai. Ya ce da Hisham don Allah ya ɗan zo gefe, yana son magana da shi. Bayan Hisham ya tashi ya je gare shi, gaya mai yayi wai yana son Hairana ne, don Allah idan ba budurwarsa ba ce ya taimake shi don Allah. Hisham ya murmushi ya ce mai yana zuwa. Wajen Hairana ya koma ya ce mata, "Ke, wancan guy ɗin wai son ki yake." Hairana ta harare shi ta ce, "Baka ta yayanka kishi ne?" Ya ce, "No, ki yi tunani mana, ai ta hakan ne za ki yarda da zance na. Ya Ahmad ɗin yana son ki, ba mamaki a gida ko yana da wacce take saka miki ido a cikin Hannatu, my aunty, Aunty Ramlat, wajen gaya mai kina tsaya da samari ko ba kya tsayawa. Idan yanzu ya ji kina tsayawa da su, hankalinsa zai tashi, ya sa ya yi saurin fitowa ba tare da ya shirya ba wajen nuna miki cewa yana son ki." Hairan ta yi murmushi ta ce, "Ni fa haka kawai na kasa yarda yana sona, bare ya sa ɗaya daga cikinsu Hannatu ta sa ido a kaina." Hisham ya lumshe ido ya ce, "Hairana." Ta ce, "Aboki." Ya ce, "Kin san Allah, ki yarda kawai ya Ahmad yana son ki, yana masifar son ki. Da zarar kin fara kula samari nan za ki yarda da hakan." Ta ce, "Okay, ba zan ƙi ta taka ba, amma ka san halin zuciyata, kan na je na fara son wani a cikin waɗanda zan fara kulawa. Ka san fa ban iya soyayya ba. Idan zan so abu, son shi nake gaba ɗaya kuma da gaske." Ya ce, "Na fa sani ƙawa, amma ba zai bar ki ki kai ga son wani ba wallahi. Ni na san waye ya Ahmad, don haka yanzu duk wanda zai ce yana son ki, ki kai shi gida kawai. Ba wani abun Da zai faru, don kin san mu auren dangi muke, kuma bari ki gani, duk da momi ta san hakan, sai ta nuna miki ba ta son ta dinga ganin ki da saurayi, dan na san ƙarara ta nuna kishin ɗanta. Kin san iyayen namu da son 'ya'ya. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba a wannan littafi na Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu.